الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya karɓa mana ibadunmu da muka yi, musamman sallan juma'a da muka gabatar yanzu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ci gaba da karatunmu na littafin Ashifa bi Tarifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin wancan satin mun fara a babin farko, muna fasali na 10, wanda yau muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ba mu dama mu ƙarasa wannan fasali. Mun tsaya akan, a wancan lokacin mun tsaya akan faɗinsa, wato mun yi maganan ƙissan Suraqatu ibn Malik, sannan kuma da hadisul ghari da hadisul hijra. A yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba yadda mala yake cewa daga cikin ayoyi da suke gwada girman manzo Allah da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai faɗin Allah: Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ya rasulullah, ya rasulullah, haƙiƙa mun baka alkausara. Da ka ya rasulullahi, ka yi sallah wa Ubangijinka, sannan ka soke hadayanka, domin inna shani aka, duk wani mai aibanta ka, huwal abtaru, shine kaskantacce, shine mai yankakken baya. Mala ya ce alamahu Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzan Allah, alamahu Allah ta'ala, Allah yana sanar da manzan Allah bima a atahu, da abin da ya ba manzan Allah sallallahu alaihi sallama. Wal kautharu, da Allah ya ce inna a'tainaka al kautsar, ya rasulullahi mun baka alkausar. Me ake nufi da alkausar? Ya ce hauduhu, shine wannan tafki na manzo Allah. Akwai wani tafki na manzo Allah da za a je ranar kiyama, Allah ya ba manzo Allah wannan tafkin. Duk wani mumini wanda Allah ya bi ya bi annabi, da wanda za su shiga aljanna, da duk halittan farko da na ƙarshe, za su sha daga wannan tafkin na annabi. Mizar tafkin, in ka sha ruwansa ba za ka ƙara yin kishi ba har abada. Sannan zai canza halittarka, Allah zai canza maka halitta albarkan wannan tafki na ruwa da ka sha na tafkin manzo Allah. To shine haudin manzo Allah. Manzo Allah zai tsaya a bakin wannan ƙoraman, zai yi ta shayar da wato muminai bayin Allah. To shine Allah yake wa annabi albishir, inna a'tainakal kautsar. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun yi magana cewan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk yaron da ya haifa, musamman yara maza, sai su dinga rasuwa. Ya haifi wannan ya rasu, ya haifi wannan ya rasu, kamar sayyidina Alqasim dan manzo Allah ne ya rasu, sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu. To sai suke cewa manzo Allah ai huwa abtar, ai annabin ma yankakken baya yake da shi, bayi da magada. Sai Allah ya ce to ka rabu da su, ai mu muka baka alkausara. Sannan kuma daga ƙarshe inna shani aka, duk wanda yake aibanta ka da baka da baya, huwal abtaru, shine mai yankakken baya. Yanzu da manzo Allah da su Abu Lahabin, suwaye masu Abu Jahlin, suwaye masu yankakken baya? Su ne. Yanzu an ce ka nuna zuriyan Abu Jahlin, zaka gan shi? Shi kansa Abu Jahlin ambatansa da ake yi yanzu, ana ambatansa ne saboda a faɗi irin rashin adalci da yawa manzo Allah. Amma da ba da haka ba, da tuntuna an share ambatansa. To shine inna shani aka huwal abtaru. To an ba manzo Allah hauduhu. Wakila wasu suka ce abin da aka ba annabi naharun fil jannati, wata ƙorama ce a cikin aljanna Allah ya ba annabi Muhammadu. Wakila wasu malamai suka ce ma'anan alkautharu shine alkhairul kathir, an ba annabi alkhairi mai yawa. Wakila wasu malamai suka ce ash-shafa'atu, an ba manzo Allah ceto. Ranan da manzo Allah zai gwada bajinta malam, zai yi ceto, Zai yi ceto, zai yi ceto. Manzo Allah ya ce hatta inna shaytana la yatatawalu tami'an fi shafa'ati, har sai shaydan yana dagyalgyal yana ganin manzo Allah zai ce shaydan kai ma na cece ka, zo ka tafi aljanna. Sai shaydan ya zaci haka saboda yadda annabi zai yi ceto. A ranan ne Allah, kai ka ce filin kiyama, Allah ya tara mutane ne a filin kiyama don ya gwada musu girman annabi. Abin da yake gwada haka shine an tambayi Annabi Adamu cece mu, ya ce ba zan iya ba. Annabi Nuhu an ta'awwalur rusuli, ka cece mu, ya ce ba zan iya ba. Annabi Ibrahim kai ne Abul anbiya'i, cece mu, ya ce ba zan iya ba. Annabi Musa kai ne kalimullahi, mai magana da Allah, ka cece mu, ya ce ba zan iya ba. Annabi Isa kai ne ruhullahi, ruhi daga Allah, ka cece mu, ya ce ba zan iya ba. Daga ƙarshe annabawa suka ce ku zo mu ɗunguma izabu ila Muhammadin, dukkan mu mu tafi gurin Annabi Muhammadu. Muna zuwa gurin manzo Allah, shi ya ce ba zai iya ba, sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha, yau rana na ne, rana na ne. Shine hadisin nan na Ubayyu bin Ka'abin da manzo Allah yake faɗa, yake cewa lokacin da aka ce an saukar da Alƙur'ani akan harufa bakwai, manzo Allah sai ya ce, Allah ya ce to duka harufa bakwai ɗin nan al'ummanka in sun karanta suna da lada. Don haka a bisa wannan Allah ya ce na baka bonus ɗin addu'o'i guda uku. Allah ya ce ya ba manzo Allah bonus ɗin addu'o'i guda uku, ya ce ka roƙa wa al'ummanka. Manzo Allah sai ya ce to addu'a ta ta farko, Allahumma ghafir li ummati, Allah ka gafarta wa al'ummata. Allah ya ce na yi, an gama. Ya ce addu'anka na biyu fa? Ya ce addu'a ta ta biyu Allah, Allahumma ghafir li ummati, Allah ka gafarta wa al'ummata. Ya ce na gafarta. Ya ce addu'anka na uku fa? Ya ce addu'a ta ta uku, manzo Allah ya ce na tanade ta li yawmun yarghabu fihi ilayya al-khala'iqu hatta abi Ibrahim. Ya ce na ajiye wannan addu'an zuwa wata ranan da duk halitta kowa ranan kwaɗayi na yake, ni kaɗai ne majinginansu. Ya ce har babana Annabi Ibrahim bai da mafita sai ni kaɗai. Ya ce na ajiye wannan addu'a, to ita ce addu'ar da zai mana a ranar kiyama dukkanmu Annabi Muhammad ya cece mu sallallahu alaihi wa sallam. To wasu suka ce wannan alkautsar din ana nufin shafa'atuhu. Waƙila wasu suka ce a shafa'a ana nufin al-mu'jizatul kathira, an ba annabi mu'ujizozi masu yawa. Malam mu'ujizozin nan tsagewan wata ne, iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, irin mu'ujizozin a ce barewa ta zo ta yi magana, annabi ya ce a sake ta, damo an yanka shi ya tashi ya ce anta rasulullah, akuya an dafa ta an girka ta tana cikin kwano an zuba guba a cikinta ta ce annabi karkace an sa guba a cikina, bishiya ki zo tana zuwa waye ni ta ce kai annabin Allah ne. Sahabbai suna jin kishi, manzo Allah ya haka ya tsoma hannunsa a cikin ruwa, yatsunsa su dawo famfo su dinga zubar da ruwa. Mu'ujizozi iri-iri sallallahu alaihi wasallam. Mu'ujizar yana tsaye yana Allahu akbar kawai ke a buɗe aljanna ya gaga aljanna, ya sa hannu zai tsinko 'ya'yan itatuwan, ko kuma ya gaga wuta ya yi ƙoƙarin yanda zai a mu'ujizar yana raye ya shiga aljanna sallallahu alaihi, yana raye fa. Ya ce har ga gidan Sayyidina Umaru na ga matan da suke cikin gidan irin mata masu baƙaƙen labba, ya ce na so in shiga amma ban shiga ba saboda Sayyidina Umaru yana da kishi. Ya ce ya Rasulullahi kai din ma zan maka kishi. Mu'ujizar daga Bilali yana duniya, manzo Allah ga suna duniya, amma ya shiga aljanna kuma ya ga Bilalu a cikin aljanna kafin a je lahiran sallallahu alaihi wasallam. Ya ji takun tafiyan, ya ce sami'tu khashfana alaika ko duffana alaika fil janna, na ji takun takalminka a aljanna. Me kake yi? Ya ce me ya baka wannan girman? Ya ce ya Rasulullah abin da ya bani girman nan, duk lokacin da na yi bawali ko na yi ga'idi na shiga bayan gida, in dai na fito zan fito to sai na yi tsarki, in na yi tsarki sai na yi alola, in na yi alola sai na yi nafila raka'a biyu. Manzo Allah ya ce a ya ce wannan shi ya baka wannan matsayi. Daga nan ne ake son in ka shiga bayan gida mumini ana son koyaushe ka dinga jaddada alola, ka dinga yawaita alola. Kar ka shiga bayan gida kawai ka yi tsarki ka fito, ka yi alola. In lokacin yin nafila ne ka yi nafila raka'a biyu. Allah tabaraka ta'ala yana faɗa cikin hadisul qudsi yana cewa wanda ya shiga bayan gida da ya shiga yayi kari ya fito bai yi tsarki ba, Allah ya ce faqad jafani, wannan ya mun wauta.
Sannan wanda ya shiga bayan gida yayi kari, yayi tsarki, ya fito bai yi alola ba, Allah ya ce faqad jafani, wannan ya mun wauta. Wanda ya shiga yayi kari, yayi tsarki, yayi alola, ya fito bai yi nafila ba, Allah tabaraka ta'ala ya ce ya mun wauta. Wanda ya shiga yayi kari, yayi tsarki, yayi alola, ya fito yayi nafila, bai roki Allah buƙata ba, Allah ya ce wannan ya mun wauta. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce in ko ya shiga bayan gida yayi kari, yayi tsarki, yayi alola, yayi sallah, ya roƙe ni, ni kuma ban amsa masa ba, faqad jafautuhu, ni kuma na yi mai jafa'i. Allah ya ce wa ma ana bi rabbin jafi, ni kuma ba Ubangiji ba ne mai jafa'i. Da aka yi uwa sai ya zamana ana kwatantawa ana yi. To duka irin wannan almu'jizatul kasira, manzo Allah ya ga yan wuta ya faɗi labarinsu da sauransu. Sannan wakila wasu malamai suka ce ma ma'anan alkautsar annubuwa, an ba manzo Allah annabta, malam sayyidul anbiya'i wal mursalin kenan, wanda dukkan annabawa da kaga sun zo ɗin nan, da annabi Nuhu ya zo a zamanin annabi, sunan shi ba annabi Nuhu ba, sunan shi sahabi Nuhu. An gane? Da a ce Annabi Ibrahim ya zo a zamanin manzo Allah, sunan shi ba Abul anbiya'i ba, sunan shi sahabi Ibrahim. Dukkan annaba, da annabi Isa ya riski annabi, sunan shi sahabi, sunan shi ba annabi ba. To annabawan nan gaba ɗaya dukkan su risalar su shimfiɗa cewa risalar manzo Allah. Waƙila wasu malamai suka ce ma'anan alkautsar al-ma'arifa, Allah ya ba manzo Allah ma'arifa, Allah ya ba manzo Allah ma'arifa, sani tammi, wanda manzo Allah yake faɗa a hadisi ya ce na ga Ubangiji na ya sa mun ƙudurarsa a ƙirjina. Manzo Allah ya ce fa araftu kulla shay'in, annabi ya ce sai da na san komai komai fa, da abin da zaka hararo ya san gaibu, iya ya santa. Fa araftu kulla shay'in, haka ya faɗa, kuma ingantaccen hadisi. Manzo Allah ya ce fa araftu kulla shay'in. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa wannan haudi, yan uwa mu yawaita aikin alkhairi, mu yawaita aikin alkhairi. Kar ka bari a wannan lokaci da muke cikin kunci, muke cikin damuwa, ya zamana a ce aikin alkhairin ka da addu'a ka tayi kaɗan. Saboda idan wannan haudi na manzo Allah, ita lahira ad-dunya madiyatul akhirah, a nan ne ake neman duniya, a nan ne ake neman lahira. Ita duniyan nan ita ce abin da zaka gara ta ka samu lahira. A yawaita. Kun ga wannan haudin da ake faɗa kaman aljanna ne, yanda Annabi Ibrahim alaihi salam, manzo Allah ya gan shi lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da annabi. Ya ba manzo Allah wani saƙo, ya ce ka gaya wa al'ummanka, ka gaya musu wannan saƙon. Yanzu haka ‘yan uwa ku saurara ku ji, saƙo ne, aika ne daga Annabi Ibrahim aka bashi ya baka, aka bashi ya baka a mazauninka na al'umman manzo Allah. Manzo Allah hadisin ya ce laqitu Ibrahim alaihi salam lailata usriya bi. Manzo Allah ya ce daren da na yi Isra'i da Mi'raji aka yi tafiyan dare da ni, ya ce na haɗu da Annabi Ibrahim. Wa qala ya Muhammad, Annabi Ibrahim ya ce ya Muhammad, aqri ummataka minni salam, ka gaishe min da al'ummanka, ka ce ina gaishe su. Wa akhbirhum, ka ba su labari, annal jannata tayyibatu turab, aljanna wani guri ne wanda take da kyakkyawan ƙasa, ƙasa ne mai kyau cikin aljanna, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace azbatul ma, aljanna tana da daɗin ruwa, duk ruwan da zaka sha mai daɗi bai kai ruwan aljanna ba. Wa annaha qi'anun, ya ce ka gaya wa al'ummanka aljanna kwazazzabai ne, tudu da kwari, haka zaka dinga ganin aljanna tudu da kwari. Kun san wannan yana daga cikin kyan yanayi, kaga shuke-shuke, kaga tudu da kwari, haka aljanna take. Yace wa anna ghirasaha, ka gaya musu shuke-shuke da yake cikin aljanna, fulawan aljanna, bishiyoyin da suke cikin aljanna, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Wannan su ne bishiyoyin da suke cikin aljanna. Annabi Ibrahim ya ce a gaya maka, ma'ana wannan bishiya a yaushe zaka tsinke su, a yaushe zaka same su, daga nan duniya zaka shuka su. Kana yawan faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, duk faɗa ɗaya da kai kuma sun tsiro a aljanna. Shine in ka je zaka samu. Kuma yan uwa, wato ina wanda yake da damuwa kake cikin kunci, ina wanda yake da buƙata, ina wanda yake da dukkan wani abu da kake so ka roƙi Allah, to wallahi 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 In ka riƙe wannan kalmomin sun ishe ka komai. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. In ka faɗe su, na farko Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa yurattibu laka awlawiyatuk. Allah Tabaraka wa ta'ala zai shirya maka komai naka, duk wasu aulawiyat, abubuwan da kake gani. Zaka samu wasu misali kamar yan uwan mu yan boko, mutum zaka ga a rana yana cikin ofis. Idan yana ofis sai ka ga yana ganin kamar 24 hours ta masa kaɗan saboda aikace-aikacen da yake kansa. To ka samu koda kawuntan ka, koda ba za ka riƙe calbi ba, kawuntan nan ka riƙe shi a hannu, kana faɗan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, zaka sha mamaki. Na farko zaka samu barakatul waqti, albarkan lokaci. Zaka ga aikin da ya kamata ka yi shi a awa 5 sai ka ga ka yi shi a awa 2. Ka rasa ya aka yi haka yi, an maka an ma lokacin albarka saboda yawan faɗin subhanallah. In kana cikin kunci, kana cikin rashin babu, ka yawaita faɗan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Allah zai raba ka da kuncin da kake ciki, zai maye maka da shi. Sannan faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar yana jawo ƙana'a. Zaka samu ƙana'ar zuci, wadatar zuciya. Zaka ji duk abin da Allah ya baka kaɗan sai ka gan shi da yawa sai ya ishe ka. In kana dafa abinci mudu ɗaya, yawan faɗan subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah sai ya sa ka gan kana dafa mudu ɗaya sai ka ga ka dafa gwangwani 5 sai ya ishe ka. Albarka, kun san albarka tana da bambanci da yawa. Albarka daban, yawa daban. Yanzu zaka iya lura kullum yadda Maulana Shaitan Usman Bauchi yake faɗa ne. A kun san yarhamukumullah, kariya tana haifan yaya nawa a shekara? Sai ta haifi yaya 12. Haka ne? Amma wa ya taba ganin garken kare yanzu a cikin ku? Ga yawa amma ba albarka. Amma saniya in ta yi tsanani ta haifi 2, yawanci ɗaya a shekara. Haka ne? Amma baka ganin garken su. To wannan shine bambancin albarka da yawa. To subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah tana ba da albarka na lokaci, tana ba da albarka na zuciya. Zaka ji Allah ya yalwata ka. Wannan halin da ake ciki, mu cire ganda. An san ana cikin wani yanayi, amma muna da kaman, muna da abin da, muna da wanda za mu kai kukan mu bayan Allah, muna da wanda zai dube mu da rahamarsa bayan Allah. To mu dinga yawaita ambatan Allah, mu yawaita addu'o'i. Shi addu'a yana kawar da bala'in da ya riske ka da bala'in ma da zai zo nan gaba. Mu yawaita addu'a. In muna yawaita addu'a Allah zai taimake mu. Wai wani mawaki yana cewa innal karima iza nadaita qala na'am. Shi duk mai karamci Allah kenan, in ka kira shi qala na'am zai ce maka na'am, kana kiransa zai ce na'am. Ya ce fa kaifa billahi dhil ihsani wal ƙarami. To yaya kuma idan a ce in ka kira Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine zil ihsani, wanda yake ma'abocin ihsani, wal ƙarami, ma'abocin karamci. Ubsut lahul kaffa, ka bassaɗa wa Allah, ka shimfiɗa wa Allah tafuffukanka, ka yi haka kana roƙonka. Ka gane cewa an yati ka fariga, ka shimfiɗa hannun za ka yi addu'a. Allah sai sa wasu bayin Allah suka ce yana daga cikin sirrin addu'a, in za ka yi addu'a ma ka yi haka da hannun, ka buɗe ta, kana roƙon mai akwai ne yayi, kana roƙon wanda yake sunan shi al-ghaniyyu ar-razzaq. Ka buɗe ka roƙa, kuma kar ka ji tsoron girman abin da za ka roƙa. Duk girman abu ka roƙa, yana da shi zai baka. Ka sunkuyar da kai ka roƙe shi. In ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai baka. An gane ko? Wai mawaƙi yana cewa wallahu yagdabu in tarakta su'alahu wa tarabna adama hina yus'alu yagdabu. Allah yana fushi in ka bar roƙonsa, amma ɗan adam in ka zo kullum ban ban sai ce malam ka dame ni, tashi ka ban waje. Ba haka ake son ɗan ba. An ce akwai wani sarki ya samu wani malami, ya ce malamin, ina son ka dinga koya min karatu, duk abin da kake so a duniya ni kuma na maka alƙawari zan baka. Ya ce duk abin da nake so? Ya ce duk abin da kake so. Ya ce kai ba za ka iya ba. Ya ce ina sarki guda, ni fa na ce kai zan baka. To dan ya tabbatar masa Allah ne baya gajiya da roƙon bayi, sai ya ce to ni abin da nake so, duk ran da na zo na yi maka karatu ka damƙi ƙasa a gaban ka kawai ka bani, ka ce gashi. Ya ce shikenan. Ya ce shikenan abin da nake so. Aka zo suka yi karatu, ya damƙi ƙasa ya bashi. Kullum sarki yana damƙan ƙasa ya bashi.
Bai gaji ba. Wata rana kawai sai ya je ya ce an gama karatu, sai bai bashi ƙasa ba, sai ya ce ranka ya daɗe ƙasan. Ya ce haba malam, ga ka ga abin ka ɗiba mana, sai ni zan baka. Ga ka ga abin ka. So wannan shine halin ya gaji. Ka gane, ga ƙasa ce fa kawai ka ɗiba ka bashi. Ga ta nan kuma ba kai ka halicci ƙasan ba, tana nan Allah ne ya halicce shi. Amma kaga ya gajiya. To wanda baya gajiya da roƙonsa shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana fushi in baka roƙonsa. Yana so ya ga bayi, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayi da kuka zalunci kanku, Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ka yanke tsammani daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, duk laifin da kake tsoro Allah ya ce ni ne mai gafartawa, duka zan gafarta maka. Innahu huwal ghafurur rahim, shine mai suna al-ghafuru, shine mai suna ar-rahim. Ai ta roƙon Allah, ai ta roƙon Allah, kar ku yanke tsammani daga rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk laifin da ka aikata fa. Annabi Musa alaihi salam a zamanin yana tare da Banu Isra'ila, sai aka yi farin ruwa, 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 ba ruwa, suka rasa yadda za su yi, an shiga halin yadda za a yi. Annabi Musa ya ce to Banu Isra'ila ku fito, mu fita wajen gari mu je mu roƙi Allah, Allah ya ba mu ruwa. Mutum 70,000 Annabi Musa ya ɗiba daga cikinsu, su 70,000. Ya tsaya ya hau kan dutse yana kirari, ya Allah, ya Allah, ga halin da mutane suke ciki, Allah ka kawo mana ruwa. Ga hadiri ya fara haɗuwa, Annabi Musa yana ta addu'a, can kawai sai gadiri ya watse ya gudu. Ya ce ya Allah, ya Allah, ga halin da muke ciki. Sai Allah ya masa wahayi, ya ce a cikin waɗannan bayin da ka tara su 70,000 akwai wani mutum ɗaya shekaransa 40 yana saba min. Idan bai fita daga cikin ku ba a yanzu ni ba zan muku ruwa ba. Da haka Annabi Musa ya hau kan dutse ya kalli mutane 70,000 ya ce Allah, to ya za yi waɗannan mutanen su ji ni? Allah ya ce kallimhum, kallimhum, kai musu magana, ni zan isar musu da muryanka. Annabi Musa ya ce bayan Allah banu Isra'ila ya ce Allah ya gaya mun a cikin mun nan akwai mutum ɗaya da ya kai shekara 40 yana saba mai. Don haka ni kuma ba zan yi, Allah ya ce ba zai yi ruwa ba in yana cikin mu. Don haka bawan Allah, ka ji tsoron Allah ka fita. Kar ya zama na laifi biyu, ka ƙi ka fita kuma mutane su halaka, ka ga laifi akan laifi. Ka ji tsoron Allah ka fita. Wannan bawa da ya rasa yadda zai yi, yana ciki, yana ciki kuma sai sun koyar da kai. Ya ce Ubangiji, na saba maka tsawon shekara 40, tsawon shekara 40 ka rufa min asiri. Ya ce a fataf dahanil yau, yau kuma Allah a yau zaka tona min asiri. Ya ce Allah ka rufa min asiri. In ka rufa min asiri na yi maka alkawari ba zan ƙara yin wannan ba, Allah ka rufa min asiri. Can kawai sai aka ga hadiri, ba wanda ya fita kuma kawai aka ga hadiri fa sai ruwa. Annabi Musa sai ya ce ya Allah, ka ce in yana cikin mu ba za ka yi ruwa ba, kuma gashi ba wanda ya fita amma ka yi ruwa. Allah ya ce yana ciki. Ya ce na shayar da ku ruwa ne ta dalilin wanda na hana ku ruwan dan shi. Ya ce ya roƙe ni, ya ce in yafe masa, ya ce in rufa masa asiri. Ya ce to ni kuma zan ƙin rufa wa bawa na asiri. Annabi Musa sai ya ce Allah ka nuna min shi in ga waye wannan bawan. Allah ya ce asaina a asana kai ya saba mana, fasatarnahu, muka rufa masa asiri, a fanafdahu ba da an taba ilaina, yanzu kuma bayan ya tuba sai mu buɗe shi mu fallasa shi, in nuna maka shi? Ba zan nuna maka shi ba. Da haka yan uwa, a yi ta kawo ramar Allah, kara yanke tsammani da ramar Allah, a yi ta addu'o'i, Allah ya sa mu dace. Sannan yan uwa, daga ci abin da malamai suka ce akan wannan, suka ce summa ajaba anhu aduwahu, Allah sai ya amsa wa abokin gaban annabi alaihi akan abokin gaban qaulahu, Allah ya ce masa inna shani aka huwal abtar, mai aibata ka shine mai yankakken baya. Duk wanda yake son Allah ya ɗebe albarka daga cikin zuriyarsa, ya ɗebe albarka daga rayuwarsa, ya dinga aibata annabi. Ya ce ai aduwaka wa mubghidaka, duk maƙiyinka da abokin gabanka ya Rasulullahi mun ɗebe masa albarka. Wal abtaru, mala ya ce ma'anan al abtaru shine al haqiru zalilu, wanda yake makaskanci, wanda yake kuma ƙaramin mutum.
Awil mufradul wahidul lazi awil ladhi la khaira fihi, ko kuma wanda Allah zai bashi shi kadai bai da magada, wanda bai da alkhairi. Da haka yin duk wanda yake son alkhairi ya yalwata a cikin sa, ya dinga ganin girman manzo Allah. Wa qala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce akan abin da yake nuna girman annabi, wa laqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'an al azim. Ya Rasulallahi, laqad atainaka, haƙiƙa mun baka sab'an minal masani, bakwai daga cikin almasani, wal qur'an al azim, mun baka alqur'ani. To mala ya ce ƙila malamai sai suka fara tattaunawa a tsakaninsu. Allah ya ba annabi sab'ul masani, ya ba shi alqur'ani, to menene as-sab'ul masani? Yace as-sab'ul masani ɗin nan su ne as-suwaru diwalul uwal, suraye dogaye na farkon alqur'ani ɗin nan: Baqara, Ali Imrana, Nasa'i, Ma'ida, An'am, A'raf, Anfal. Waɗannan bakwai ɗin su ne as-sab'ul masani. Allah ya ce an baka. Wasu suka ce a'a, al-anfal ɗin nan, wasu suka ce ba al-anfal ba ce ta bakwai, ana nufin at-tauba da take gaban al-anfal. Wasu suka ce a'a, ba at-tauba ba ne, ana nufin Yunus da take gaban at-tauba, ita ce cikon ta bakwai ɗin. Wasu suka ce a'a, da al-anfalu da tauba duk sura ɗaya ce, saboda tsakanin amfalu da suratu tauba ai ba bismillah, tauba ba fara ta da bismillah ba. Sai suka ce da kawai yanda Allah ya fara, bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin, babu kawai surar, saboda malam akwai hatsari a cikin ta yanda Allah ya wa kafirai ko bismillah bai kawo farkon ta ba. Wasu sai suka ce da amfalu da tauba da sura ɗaya ne. To amma ala ayi halin sab'an min al-mathali ana nufin wannan, wasu malamai suka ce surori bakwai ɗin nan. Wal Qur'an al-azim, Qur'ani mai girma, wasu malamai suka ce ana nufin ummul Qur'ani, uwar alqur'ani ita ce Fatiha. Wakila wasu malamai suka ce as-sab'ul masani, abin da ake nufi da as-sab'ul masani ummul Qur'ani, ita Fatihar ita ce sab'ul masani, saboda Fatiha ai ayoyi bakwai ne a cikinta. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bakwai. Sai suka ce bakwai ɗin nan su ne as-sab'ul masani, wasu malamai kenan. Suka ce to, suka ce a wal Qur'an al azim, Qur'anul azim ɗin nan kuma wal qadati na kasaba min al masani wal Qur'an al azim sa'iruhu, sauran duka al Qur'ani shine wal Qur'an al azim. Wakila wasu malamai suka ce as-sab'ul masani ma fil Qur'ani, ana nufin sab'ul masani duk abin da yake cikin al Qur'ani min amrin, na umarnin da Allah zai bayar, wa nahayin, da hanin da Allah zai yi, wa bushira, da albishara da Allah zai yi wa masu bin annabi, wa inzarin, da gargaɗi da Allah zai yi wa masu saba wa annabi, wa darbi masalin, da yanda alqur'ani yake buga mana misalai, wa idadi ni'amin, da yanda Allah yake irga mana ni'imomin da yi mana. Wa atainaka naba alquran alazim, ma'anan wa laqad atainaka sab'an min almasani wal qur'an alazim, ma'ana wa atainaka naba alquran alazim, mun baka dukkan labarin alqur'ani mai girma. Wakila wasu malamai suka ce summiyat ummul qur'ani masani li annaha tusanna fi kulli raka'a. An kira ummul qur'ani, wacce ce ummul qur'ani? Ba Fatiha ba? An kira ta da ummul qur'ani ne li annaha tusanna fi kulli raka'a, saboda kowace raka'a ka cikin sallah sai ka maimaita ta kana karanta ta. Raka'a biyun farko, raka'a in sura in sallah mai raka'a huɗu ne, raka'a biyun farko duka da Fatiha, raka'a biyun ƙarshe Fatiha Fatiha. Haka ne? In mai raka'a uku ne, raka'a biyun farko da sura kowace da Fatiha, magariba kenan, raka'a ƙarshe Fatiha. In mai biyu ce, dukansu kowace sai ka kira Fatiha, sai ka karanta Fatiha. To Fatiha ana karanta ta a kowace sallah, sai sa aka kira ta da ummul qur'ani. Wakila wasu malamai suka ce balillahu ta'ala istasna li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, saboda girman Fatiha duk annabawa ba wanda aka bashi Fatiha sai annabi Muhammadu. Kwarai da gaske. Sai yasa farkon suran Fatiha din da kace alhamdu, abu ɗaya zaka canza kawai kaga ya zamo Muhammadu. Kana cewa alhamdu, ka haɗa alif da lamun ɗin, al ɗin haɗe su, ya zama Muhammadu.
An gane? To shi kadai aka bawa wannan abin a cikin Alkur'ani, manzo Allah shi kadai aka bawa, sai da mala'iku 70,000 suka yi dakon Fatiha suka kawo wajen Annabi Muhammadu. Sai sa tana da sirri mai girma. Za ku ga malaman mu bayan Allah suna ba da sirrinsu. Idan kana cikin wani damuwa, kana cikin wani kunci ko wani abu, zauna ka karanta kafa 41. Jarrib satara ajabal ujab, wallahi kafa 41 zaka sha mamaki. Zaka sha. Sai sa zaka ga mu yanda aka ji an ce Fatiha da Salatul Fatihi, ba ma rabuwa da ita. Fatiha da Salatul Fatihi, Ummul Qur'ani kenan. Sannan Allah shi kadai wa zakara halahu dunal anbiya'i, Allah ya tanadi Fatiha wa manzo Allah shi kadai banda sauran annabawa. Wasu miyal Qur'anu masani, abin da yasa aka ambaci alqur'an kuma aka ce almathani biyuntawa, li'anna alqasasa tusanna fihi, saboda kissoshi ana maimaita su. Ai zaka ga kissan Annabi Musa anan, ka ƙara ganin ta a wancan suran, ka ganta anan, ka ƙara ganin kissa Annabi Isa anan, ka gan shi a can. An gane? Wakila as-sab'ul masani, wasu malamai suka ce abin da ake nufi da sab'ul masani, akramana ka bi sab'i karamatin ya rasulullahi, mun baka wasu manyan karamomi guda bakwai. Allah ya ba manzo Allah karamomi guda bakwai. Wannan karamomin su ne, ku lissafa: alhuda, shari'a ɗaya kenan, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, alhadi kenan manzo Allah mai shiryarwa. Na biyu annubuwatu, an ba manzo Allah annabi, ya ayyuhan nabiyyu, an ba manzo Allah annabta. War rahma, an ba manzo Allah rahama, na uku kenan ko, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Was shafa'a, an ba manzo Allah ceto, yanzu muka yi bayanin ceto. Wal wilaya, an ba manzo Allah wilaya, duk wani waliyi inna ma wajada wilayatahu min qatrati wilayati rasulillah. Duk wani waliyi ya samu digon wilayantakansa ne daga digon wilayar Annabi Muhammadu. Sannan wata azim, Allah ya ba manzan Allah ta'azim, na shida kenan. Na bakwai wasakina, Allah ya ba manzan Allah nutsuwa sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa qala, Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra ya rasulullahi, mun saukar maka da alqur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, ko dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Azzikra ɗin nan alqur'ani anan Allah, to wannan aya kaga ai tana gwada girman annabi. Wa qala, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Allahu akbar. Annabi Musa zaka ga an turo shi iya wajen mutanansa, Annabi Nuhu iya wajen mutanansa, Annabi Isa iya mutanansa banu Isra'ila. Amma Annabi Muhammadu, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, mun turo ka zuwa ga dukkan mutane. Shine annabin da aka aike shi ilal aswadi wal abyadi wal ahmari wal a'jami wal a'rabi sallallahu alaihi wasallam. An turo shi gurin baki, gurin fari, gurin ja, gurin balarabe, gurin wanda ba balarabe ba. Kafatan linnasi, duk wanda yake sunansa mutum ko aljani ko mala'ika, manzo Allah annabinsa ne. Allah ya ce mun turo ka ka zamanto bashiran mai albishir wayan aljanna, wa nazira mai gargaɗi wayan wuta. Wa qala ta'ala, Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a, ka gaya musu ya ku mutane, ni fa annabin Allah ne zuwa ga dukkan ku gaba ɗaya. Ina so mu karasa fasalin ne gaba ɗaya insha Allah. Qala alqadi rahimahullah, alqadi rahimahullah yace fa hadhihi min khasa'isihi. To fa waɗannan ayoyi da muka karanta duk suna gwada khasa'is na manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi ko liyubayyana lahum. Dukkan wasu annabawa da muka aiko su sai muka aiko su da yaran mutanensu. Annabi Isa da yaran mutanensa, Annabi Musa da yaran mutanensa ko. Amma manzon Allah kuma da aka turo shi da wani yare aka turo shi? Da Larabci. To wannan yake gwada maka Larabci shi yare ne na duniya. Kowa kawai shi bayi da kabila, in ka iya shi yanzu nan kawai in ka koyi Larabci sunanka Balarabe. In dai ka iya sunanka Balarabe. Ko ya zo yana maka wani gori, mu ne farare daga Saudiya, ka bar shi da gargaliyan, kai duk bakin ka kai ne Balaraba. In shi bai iya ba sunan shi ba Balarabe ba. Dan haka manzo Allah ya turo shi ne bilisani. An ce kowane annabi an turo shi da harcen al'ummansa, to annabi an turo shi dukkan gurin mutane. Ashe yaren Larabci yaren dukkan mutane ne gaba ɗaya. Sai sa manzo Allah yake cewa a koye shi, shine yaren da 'yan aljanna za su dinga zance da shi. Kada ya zamana an je mutum kawai kullum kana musulmi tsakaninka da Larabci sai karanta Qur'ani ko karanta hadisan annabi. A ka iya magana da shi, ka koyi yaran saboda Annabi Muhammadu.
Allah ya ce fa khassahum bi qaumihim, Allah ya keɓance mutanen nan da al'umman su sauran annabawa. Wa ba'asa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ila al-khalqi kaffatan kama qala, amma Allah ya turo manzo Allah zuwa ga dukkan halittu kamar yanda ya ce bu'istu ila al-ahmari wal aswadi. Manzo Allah ya ce Allah ya turo ni gurin masu jajayen kunnuwa da baƙaƙen fata kaf, annabi ya ce ni shugaban su ne. Wa qala ta'ala, Allah ya ce a ƙarshe annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Manzan Allah shi ya fi cancantan muminai a karan kansu. Manzan Allah ya fi maka kanka. Yanzu akwai wanda kake so fiye da kanka? To ya kamata ka so annabi fiye da yadda kake son kanka. Yanzu an zo an ce ka wai da kanka da annabi wa ka fi so, sai ka ce na fi son annabi akan kaina. Aula bil mu'minina min anfusihim kenan. Wa azwajuhu, matan annabi yanzu muka faɗa a huɗu ba ko, ummahatuhum, iyayen muminai ne. Mutum yana iya auren babansa? Ba zai auri babansa ba ko? To haka ba a auren matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Matan annabi kaf ba wanda ya isa ya aure su. Qala alut tafsiri, malaman tafsiri suka ce aula bil mu'minuna bil mu'minina min anfusihim, annabi yanda ya fi wa mu'minai kansu, ai ma anfazahu fihim min amrin fa huwa madin alaihim. Duk abin da ya zartar a kanka, annabin yana tsaye sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wuta can fada, to in baka fada ba fa ka shiga bala'i. Kawai in ya ce misali a ce annabi zai kalle ka ya ce ba kowa yana son lafiyarsa da ransa ba, annabi sai ce ɗauki wuka ka soka wa kanka. Misali hasha huwa kalla, annabi ya ce ɗau wuka ka soka wa kanka. To a lokacin daga kaji cewan yanda nake son raina in kashe kaina, sunan ka arni, ba mumini ba. Cikan imaninka da ya ce ka kashe kanka, kashe kawai, ka kashe kawai, shine aula bil mu'minina min anfusihim sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da annabi ya zartar ya zartu. Kama yumdi hukumus sayyidu ala abdihi, ko kama yamdi hukumus sayyidu ala abdihi, kaman yanda shugaba in ya ce wa bawansa na yanta ka ya yantu, in ya ce ban yanta ka ba bai yantu ba. To haka manzo Allah yake. Sai sa Allah ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Kullun waɗanda suke saba umarninsa, fitina za ta iya zuwa ta mamaye su ko azaba mai raɗaɗi ta riske su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wakila malamai suka ce ittiba'u amrihi aula min ittiba'i ra'ayin nafsi. Bin umarnin manzo Allah ya fi ƙarfi akan bin ra'ayinka. Annabi ya ce sai ka zo ka ce a ina da ra'ayi. A'a, annabi ya ce, Shehu Ibrahim ya ce a nasbu khilafin baina da wa ghairihi. Shehu Ibrahim ya ce yanzu annabi ya faɗa kuma ka zo ka ce wane ya ce. Shehu ya ce inna idan inna hadha la ainu ama'i, wannan shine babban makauta. In annabi ya faɗa ba ra'ayi, ba a neman ra'ayinka kawai Alaji, shine kadai ake bin sa a makance. Duk wani wanda zaka bi ko fa waye, ka dinga yin haka kana in ka dan rufe ka dan buɗe, ka dinga yi kana haka kana dan budewa. Amma an manzo Allah ne ka yi haka, ka tafi kawai in yana gaba da kaka ba zai kai ka ko ina ba sai alkhairi. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To haka manzo Allah yake. Wa azwaju ummatuhum, da aka ce matan manzon Allah su ne iyayen dukkan muminai, ai hunna fil hurmati kal ummahati, ko cikin alfarman su kaman iyayenmu ne wanda suka haife mu. Haruma nikahu hunna, haramun ne ya auri mutum ya auri mahaifiyarsa alaihim ko ba'dahu, Allah ya haramta a auri matan annabi bayan annabi, takrimatan lahu, saboda girmama annabi, wa khususiyatan, kuma khususiyar annabi ne. Wa li'annahunna ko saboda su matan annabi lahu azwajun fil janna, ai matansa ne a aljanna. Kai ko zai iya yiwa ka auri wata mace yanzu ba lallai ta zama matanka aljanna ba. Ka aure ta kila sai ka sake ta sai ta auri wani ta mutu a hannunsa, matansa ce aljanna ba matanka ba. Ko kuma ka aure ta sai ka mutu, wani ya aure ta, matansa ce aljanna ba matanka ba. An gane? Amma shi manzo Allah matansa na duniya su ne matansa a aljanna. Wa qad quri'a, mala ya ce an samu wata qira'a ma da aka ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, matan annabi iyayen mu'minai ne. Wata qira'a, amma qira'a ce wacce take shaza, wa huwa Abul lahum, annabi kuma shine uban dukkan mu'minai. Amma wannan qira'a ba aiki da ita ko wala yuqra'u bihi li al'ana li mukhalafatihi al mushaf, saboda ta saba da mushafin Qur'ani, ba a karanta ta. To a nan yan uwa yana da kyau, abin da yasa saura layi ɗaya mu ƙarasa, amma yana da kyau mu yi wani gayauna, mu ba da wani saƙo. Akwai abubuwan da musamman ga waɗanda suke bibiyan kamar Turawa, suke bibiyan Larabawa a social media, za ku ga suna ta yaɗa shubha kuma ta fara shigo mana nan.
Kuma duk wani musulmi idan an gaya mai wannan shuban, in ba wani ikon Allah ba, sai kaga zuciyarsa ta nemi ta shiga cikin kokonto. Wata shubha ce suke yadawa kan annabi. Ku Allah ya ce ku auri mata huɗu, shi kuma ya auri mata kusan 11, ya rasu ya bar mata tara. Ai shi ma ya saba wa umarnin Alqur'ani, fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba, ko fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Allah ya ce ku auri mata bibbiyu ko uku uku ko hurhudu, in kun san ba za ku yi adalci ba ku auri mace ɗaya. Don haka za ka ga kafirai suna cutar da musulmai da wannan abin ta hanyar cewan ai musulmai dalla a samu waɗannan masu wutajin. Zaga suna cutar da musulmai ta hanyar cewan ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri mata fiye da huɗu. Har suna faɗan wata magana, ya rahamukumullah, za mu kawo shubuhan ne don mu yi maganinta, cewan manzo Allah ai annabi yana da san mata, a uzubillahi. Suna faɗa don su cutar da musulmai. To yan uwa, abin da yake a nan, ku ji ga yadda karatun yake, abu ne mai sauƙi amma an ka zauna a gaban malamai. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi wa manzon Allah istisna'in mata cikin ma'adudi. Sauran muminai kuma Allah ya yi musu istisna'in mata cikin adadi. Ban san ko an fahimci maganan ba. Istisna'i na manzo Allah akan mata cikin ma'adudi ne. Su kuma muminai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu, wato ya yi musu wannan istisna'in cikin adadi. Yaya maganar take? Abin da yake akwai shine Sayyidina Rasulullahi da Allah ya tashi bashi mata ya ce ya auri mata. Annabi da ya aura ya rasu da wannan guda mata taran nan. Sai Allah ya ce daga kan mata taran nan ya Rasulullahi mun tsayar da kai, ba ragi ba ƙari. Inda duk mata taran karan kaf za su rasu, annabi ba zai yi aure ba, yanda Alƙur'ani ya faɗa. Kun fahimta? Kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Ahzabi, la yahillu lakan nisa'u min ba'du. Bayan waɗannan matan ba wata mace yanzu da ta halatta maka ya Rasulullahi. An gane? Wala an tabaddala bihinna ko min azwajin. Ballantana a ce ka canza wata, annabi ya ce to ke ɗaya daga cikin matan nan na sake ki, ba saki a lokacin, ba zai sake su ba, an saukar mai, ba zai sake su ba, ba zai canza su ba, taran nan suna nan. Kuna jin wannan? Walau a ajabaka husnuhunna, ko da kaga wata kyanta ya ɗebe hankalinka ta maka kyau, wannan taran a iya nan zaka tsaya, ba saki. Sannan in sun ragu ba za ka ƙara ba, sannan in kaga wata mai kyau ba za ta shigo ba, illa ma malakat yaminuka, sai abin da kawai ka samu na bayi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in wala wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Allah mai kula da komai ne. To kun ga manzo Allah iya mata tara istisna'in sa akan ma'adudi ne. Iya mata taran nan annabi sallallahu alaihi wasallam inda za su rasu kaf, daga ranan Allah ya haramta wa manzo Allah ya aure. Amma kai mumini da ni da kai, mu kuma sai aka yi istisna'in mu cikin adadi. Ina da mata biyu, zan iya karo nawa? Zan iya karo biyu in kai huɗu. Sannan in sun cika huɗu ɗin nan an haramta min, daga yanzu na daina aure, zan iya cewa ɗaya ba mu daidaita ba, na sake ki, wata shigo. Wannan ta tsufa, da kika tsufa yanzu kin daina haihuwa, ki yi haƙuri ki zauna akan ƴaƴanki, na sake ki, wata shigo. Ka gani zan yi ta ƙari, zan iya sake biyu in ƙara auro biyu, in ƙara sake wasu biyu in ƙara auro biyu. Ma'ana dai an ce min kar na shige huɗu, in dai a ƙarƙashi na ne mata kar su shige huɗu. Amma in uku ne zan iya ƙaro ɗaya, in biyu ne zan iya ƙaro biyu, in ɗaya ne zan iya ƙaro uku, in na rabu da duka hudun zan iya ɗebo wasu huɗu. To shi manzo Allah kwata kwata ba mai haka, iya taran nan in sun ragu ba ƙari, ba yanda zai iya canza su. Don haka zaka ga da mu muminai da manzo Allah, waye ne Allah ya fi bashi fursan ya ƙara aure? Mu aka fi bayawa. Amma ka ga manzo Allah, to ina masu zargin manzo Allah cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau in da matan nan kaf za su mutu, annabi sai dai zauna bai da aure. Kun gane hikiman da yasa yi mata tara? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san a cikin matansa karan kaf, duk matan da manzo Allah ya aura, ɗaya ce kawai budurwa, ɗaya ce ƙwaya ɗaya budurwa, sai da tuna Aisha radiyallahu anha, ita kaɗai ce budurwa, sauran duk annabi zawarawa ya aure su. Da sai da tuna Khadija ta rasu, manzo Allah sai da ya shekara 6 bai da aure. Ba irin matan da ba a kawo mai ba, kyawawa, 'ya'yan nasaba, manzo Allah ina damu da shi. Sai da Allah ya ce an zaɓa maka sai da tuna Aisha, daga sama aka turo mala'ika Jibrilu aka ce gata, sannan manzo Allah yadda ya aure ta.
Kaga anan babu batun ka ce manzo Allah wai yana yin aure dan sha'awan mata ko dan me. Duka zawarawa kai bari ka ji abun mamaki. Kun san daga cikin matan da manzo Allah ya aura akwai wadda manzo Allah ya aure ta tana kusan shekara 60 da wani abu, saura kaɗan ta cika 70. Jin daɗi zaka yi zaka je ka aure shekara 60. Shekara mijinta ya rasu ta tsufa, manzo Allah ya ce ina jin tausayinki, zo zan aure ki. Ta ce ya Rasulullahi na tsufa. Ya ce dai na aure ki in kin yadda. Ta yadda kuma manzo Allah ya aure ta. Watan su uku ma da annabi ta rasu. Watan su uku da annabi ta rasu. Ita ce zaka je ka samu irin su guragu, makafi, kutare, miskinai suna zaune a ɗakinta, tana ɗan dafa musu abinci, tana ɗan dafa musu ruwa. Duk matan da manzo Allah ya aura zaka ga ya aure su, ko wata kaga an ce mijinta ya rasu ta shiga damuwa, annabi sai ya ce bari in taimake ki in aure ki, saboda kadda dai ta walakanta. Shine ismatul lil aramili, gatan gwagwaran mata kenan. Annabi baya aure dan wai sha'awa ko dan son zuciya. Irin su Sayyidatuna Safiya. Sayyidatuna Safiya Bayahudiya ce. Lokacin da aka yi yaƙi aka ci garinsu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama garin, sai ya zama na matan da suka zo din duka sai annabi ya rarraba su a tsakanin sahabbai. Ita Sayyidatuna Safiya aka ba wa sahabin manzo Allah sunan shi Dihiyatul Kalbi. Da aka ba shi, sahabbai sai suka zo suka shawarci annabi, suka ce ya Rasulullahi, Sayyidatuna Safiya nan yar sarki ce, mutanenta suna da daraja da sauransu, mu muna ganin da kai ka aure ta. Manzo Allah ya ce a kira ta. Ya ce to Sayyidatuna Safiya ina so zan aure ki, amma in kin ga me kika gani, sannan kai Dihiyatul Kalbi da aka baka ka yi haƙuri, za mu canza maka da wani abu, ka faɗi fansan za mu baka. Sai ta yadda ta ce ni na yadda in aure ka. Wa zai za ta ce ba ta san annabi? Annabi ya aure ta. Annabi yana aurenta. Kun san me hikiman auren? To bari ku ji dan ka gane ba wai son zuciya bane ya ja annabi yake auren. Annabi da ya aure ta, sahabbai sai suka ga an auri 'yar sarki, ga kuma 'yan uwanta duk sun riƙe su a mazaunin bayi. Yanzu matar annabi ce, sannan 'yan uwanta kuma bayi ne a hannun sahabbai. Sahabbai sai suka ce a'a, yanzu surukan annabi za mu riƙe a mazaunin bayi, duk mun yanta ku. Ka gane hikima? Duk sai suka yanta matan gaba ɗaya. Da suka yanta matan gaba ɗaya, su kuma garin da aka je aka kamo su, sai labari ya koma musu, ai su gashi 'yar sarki an mutunta ta, an aure ta. Da aka aure ta, sahabban annabi kuma saboda girmama annabi, duk wanda suka ɗauka a mazaunin bayi suka ce duk sun yanta su. Suka ce a a a a haka annabi ya mana wannan, to mu ma ashhadu an la ilaha illallah. Duka sai suka musulunta. Kaga hikiman auren manzo Allah kenan. Hikiman auren manzo Allah. Sai sa zaka samu mace ɗaya ce manzo Allah ya aura bazawara. Da aka duk wani mai shubhan arnanci da zai zo ya kawo ai annabi yana son mata, yana son kaza, to dama ya zaka ce sayyidina Rasulullahi baya son mata? Amma wani irin su? Ai kai yanzu ka lura, cikanka a mazauninka namiji, kowa ya dinga tambayan kansa wannan. Da Allah, cikanka a mazauninka na namiji, a ganka ce maka dandakakke baka da sha'awa shine ka cika, ko kuma a ganka ce ka wannan akwai ƙarfin sha'awa, wanne ne cikanka? A ganka ce kana son mata mana, a ganka ce kana nan lafiya daramaram, shine ka zama namiji. Ka zama namiji kenan. Da hakan an zo an ce wane wane ma ka zo ya da wane, ai wallahi yana da son mata, ya raina ka ne, kin su zaka yi? Ai Allah bai yi su dan a su ba. Sai sa manzo Allah yake faɗa a hadisi, hubbiba ilayya min dunyakum as-salas, Allah ya sa mun san abu uku a duniyanku. Manzo Allah ya ce adibu, ina son turare, wan nisa'u, annabi ya ce ina son mata, waju ilat qurratu aini fi sala, an sa sanyin idaniya ta sallah. To wasu in sun tashi sai su fassara son mata da irin son irin ai ina son mata kaman iskanci ko me. A'a, in ina son mace ba zan aure ta ba? Zan aure ta. Kuma sannan daga kaji baka son su baka da lafiya. Wallahi baka da lafiya, sai ka so su kake lafiya kalau. An gane? To don haka kuma ballantana san manzo Allah su ne irin na tausayi, na rahama, na luɗufi. Duk matan da manzo Allah ya aura gaba ɗayan su dukkan su zawarawa ne, banda sai da tuna Aisha. To don haka a gane da an ce manzo Allah ya auri mata tara, shi mata taran nan iyakansu ya tsaya. Inda za su rasu kan ba zai ƙara aure ba, kuma ba zai yi saki ba, zai sake su ba, kuma ba zai ƙaro musu kishiya ba. Amma kai za ka iya auren hudu ku rabu, ka ƙara auro hudu ku rabu, ka ƙara auro hudu ku rabu, ka ƙara auro hudu ku rabu, kai ta yi. Duk da ba hakan wai ana so mutum ya dinga yi bane. To daga ƙarshe yan uwa, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikma. Allah ya saukar maka da alqur'ani, ya saukar maka da sunna cikin wannan aya.
Kila aka ce fadluhu al'azim bin nubuwa, Allah ya saukar maka da falalansa mai girma ta hanyar annabta. Wa qila bima sabaqa lahu min al-azali, Allah ya saukar maka da abin da ya gabata na azal. Wa ashara al-wasiti ila annaha isharatun ila ihtimalir ru'ya. Wannan ayan cewa wa anzalallahu alayka al-hikmata wal kitaba, malam Wasiti ya ce tana nuni zuwa ga ihtimalin ru'ya allati lam yahtamilha Musa, ru'yar da annabi yayi na ganin Allah wanda Annabi Musa bai iya ɗauka ba. Kasa Annabi Musa ya nemi ya ga Allah. Qala rabbi arini anzuru ilaik, Allah nuna min kanka in ganka. Qala lan tarani, Allah ya ce ba za ka iya gani na ba. Walakin unzur ila aljabali, amma ka kalli dutsen nan, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in dutsen ya tsaya a yanda yake zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa saiqa. Da Allah ya tajalli wa dutse, dutse ya fashe, Annabi Musa ya faɗi sumamme. Kaga Annabi Musa bai iya ɗaukan ganin Allah ba, amma manzo Allah shi kuma ya ga Allah. Shi kuma Allah ya bashi wannan mukamin, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa qawlun siwa hadha wara'a wara'i, in ji shi Ibrahim. Annabi ya ga Allah da idansa, Hafiz riƙe. Annabi ya ga Allah da idansa sallallahu alaihi wasallam. Duk wani zancen ciwon annabi bai ga Allah ba, wara'a wara'i, yana bayan bayan mu. To Allah ya ba mu albarka annabi. Mun karasa wannan fasali, insha Allah tabaraka ta'ala sai wani sati za mu shiga wani babi. Barkan manzo Allah wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam tasliman kasira. Allah, wannan littafi albarkansa Allah ka biya mana buƙata. Albarka wannan littafi Allah ka yaye mana damuwa. Barkan sufofin annabi da muka karanta da kyawawan ɗabi'u na manzan Allah, Allah ka biya wa kowa bukatansa. Albarkan halayen manzan Allah, Allah ka kyautata halinmu, Allah ka gyara mana zuciyarmu, Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ka daidaita mana imaninmu, ka daidaita mana harcenmu, ka ba wa shugabanninmu daman yi mana adalci, ka yaye mana dukkan damuwa da kunci. Duk wanda yake da wata buƙata Allah ya biya masa. Barkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Amin.